وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna tuba gare shi, muna neman afuwarsa, muna neman rangwamensa, muna neman ya kare mu daga sharri na kawukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda duk Allah ya shiryar da shi, to ba wanda ya isa ya batar da shi har abada. Wanda kuma duk Allah ya batar da shi, babu kuma wanda ya isa ya shiryar da shi har abada. Ina shaida babu bauta da cancanta dacewa sai Allah shi shi kadai. Ina ikirari da tabbatar da tauhidi da kadaita shi a wajen rububiyarsa da uluhiyarsa, a cikin kuma sunannakinsa da sifofinsa tabaraka wa ta'ala. Ya turo manzansa da gaskiya da shari'a, addini na gaskiya, don ya fifita shi akan dukkan wani addini. Lalle Allah ya isa ya zama shaida. Ina shaidawa na Muhammadu bawan Allah ne, kuma manzan Allah ne, zababban Allah ne, masoyin Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku koma ga Allah, ku yi riko da igiya mai ƙarfi wacce ba ta ɓallewa, igiyar tauhidi. Ku bibici Ubangiji tabaraka wa ta'ala a fili da ɓoye, ku bauta masa a fili, ku bauta masa a ɓoye. Ku sani cewa Allah bai halicci halittu ba gaba ɗaya sai don su bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci mutane ba, ban halicci aljanu ba, face don su bauta min, su bauta wa Allah shi shi kadai ba tare da sun hada shi da abokin tarayya ba. Allah shi kadai ne ya yi halitta, shi kadai ne yake azurtawa, shi kadai ne yake talautawa, shi kadai ne yake ba da lafiya, shi kadai ne yake ɗora cuta, shi kadai yake ɗagawa, shi kadai yake saukewa. In kaga Allah ya ɗaga mutum, Allah ne ya ɗaga shi. In mutum ya yi sama, Allah ne ya sama da shi. In ka gan shi ya yi ƙasa, Allah ne ya ƙasa da shi. In ka samu, Allah ne ya baka. Idan baka samu ba, Allah ne bai baka ba. In ka zama mai mulki, Allah ne ya naɗa ka. Idan ka rasa mulki, Allah ne bai ga dama ya baka ba. Kada ku danganta ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da wani ba Allah ba. Duk wanda ya nemi wani waɗannan abubuwa a wajen wani Allah, to ya yi shirka da Allah. Allah kuma ya haramta yin shirka da shi, kuma babban zunubi ne da in an gamu da Allah baya yafewa. Sannan kuma ku sani Allah ya sanya muku wani ajali wanda babu makawa, dole sai an haɗu a wannan ajali. Ja'ala lahum ajalan la raiba fi. Allah ya sanya ajali, Allah ya sanya lokaci, dole sai an haɗu, dole sai an je wannan ajali matattara, tashin alkiyama kenan. Zai yi hukunci a tsakanin bayinsa a cikin saɓani da suka yi, ya bawa wanda ya yi aiki kyakkyawa, liyajziyal ladina ahsanu bil husna, kuma waɗanda suka yi kafirci kuma ya jefa su cikin wutarsa, wanda suka yi saɓo kuma su ma ya ƙona su. Allah ya turo da manzanni ne don su tabbatar da wannan wato ainihin wato manufa ta cewa a bauta masa shi kadai. Duk wanda ya rayu a duniya bai bauta wa Allah ba, ya yi asara. Duk wanda ya rayu a duniya ya haɗa wani da Allah wajen bauta, ya yi babbar asara, kuma bai ci sa'ar zuwa duniya ba. Ya wahalar da tsohuwarsa, ta sha naƙuda a banza, saboda ya wayi gari yana bauta wa wani ba mahaliccinsa ba. So ku bauta Allah shi shi kadai, kamar yadda Allah ya yi mana adalci. Duk wanda aka haife shi, duk haihuwa, in an haifi mutum to ana haifansa musulmi ne, sai dai iyayensa su mai da shi ko ba Yahudi ko ba Nasari ko ba Majusi. Amma ko ɗan kafiri ne ko ɗan arne, lokacin da aka haife shi, manzo Allah ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra, ana haifansa a matsayin musulmi ne. Tasirin iyaye, tasirin environment, tasirin wurin zama, tasirin al'ummar da yake rayuwa shine zaka ga yaro ya tashi da ɗabi'a. Ka ɗauki ɗanka misali musulmi, idan ka je ka Ana haifarsa ka je ka miƙa shi a wajen wani yare, watakila wanda ba musulmi ba, ka je ka neme shi bayan shekara 5 ko 6 ko 7 ko 8, za ka ga ya tashi da ɗabi'unsu, ya tashi da yarensu, ya tashi da dukkan halaye irin nasu. Shi yasa ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowa ana haifansa akan musulunci ne, amma iyayensa ne ko su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi kirista, ko su mai da shi ba yahude, ko su mai da shi kaza. Wannan shine tasirin iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Kada ku bari wani ya riga ku tarbiyyar 'ya'yanku. Kada ku ɗauki 'ya'yanku ku kai su wajen mutanen da ba ku gamsu da tarbiyyarsu ba. Hatta makarantun nan da kuke gani, matukar ka ɗauki yaronka munzu nu'umatu azfarihi, tun yana yaro ƙarami ka kai shi gurin wasu, su ya saba yake gani, su suke masa magana kullum awa 5, awa 6, to kada kai mamaki akan wannan tarbiyyar tasu za su tashi. Mun sha samun koke-koke ana ce mana yaran mu sun dawo daga makaranta, yaro ya zo zai ci abinci yana addu'ar Yesu Almasihu, ya daga hannu yana kaza, yana kaza, yana kaza. Aka tambaye shi a ina, ce a makarantar bokon su aka koya musu. To kaga ya kamata ka kai ɗanka makarantar da kake da amincin za a tsare maka aƙidar ɗanka, ba za a ɗora maka shi akan wata aƙida wacce take ba daidai ba. To Allah ya mana adalci, ba wanda ba a haife shi akan musulunci ba, sai dai rayuwa yau da gobe takan juyar da mutum ya bi ainihin wato abin da aka tasar da shi akai. Shi yasa kullum ake so masu alheri ku ci haɗa alheri, kada a gaji wajen faɗan alheri, a ta faɗan alheri, a ta faɗan alheri, saboda ya rinka shiga cikin zukata da kunnuwan wato mutane. Allah ya turo da manzanni su yi ta wa'azi son sa a bi su, amma wasu ba su bi manzannin ba, wasu suka ƙaryata su, wasu suka la'ance su, wasu ma kashe su suka yi. Imam al-Baghawi yake cewa a rana ɗaya a tarihi an taɓa samu rana ɗaya sai da aka yanka annabi guda 70, yankan rago annabi guda 70. Yahudawa suka yi wannan abin, kuma a ranar da suka kashe waɗannan annabawan kuma suka tafi suka ci kasuwa saboda tsabar gaba da ƙiyayya da annabawan Allah. So ya ku yan uwana, mu kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, mu ainihin wato tsayar da bautar mu zuwa gare shi shi kaɗai. Kuma ya sa annabawan nan sun yi mana bayani cewa akwai gida guda biyu da ya tanadan mana, ko dai aljanna ko wuta. Yan aljanna suna da mutanensu, ma'ana ita aljanna tana da mutanenta waɗanda za su shige ta, kuma akwai sifofin masu shiga aljanna an yi mana bayani. Haka 'yan wuta ma, ita wutar tana da jama'arta kuma tana da sifofin masu shiganta. Duk an yi bayani a cikin Ƙur'ani da sunna. Wanda yake sauraron ilimi, yake bibiyar wa'azi, yana sauraron malamai, duk zai ji wannan. Fariqun fil janna wa fariqun fil sa'ir. Allah ya ce wasu a aljanna suke, wasu kuma 'yan wuta. Ya ce wa hadainahu najdain, mun shiryar da ɗan adam hanyoyi guda biyu, in ya ga dama ya bi hannun dama, in ya ga dama ya bi hannun hagu. Haka rayuwa take. So mu yi ƙoƙari mu bi hanyoyi na ƙwarai wanda za mu samu rahama wato da jin kai zuwa ga samun rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In uwana, duka waɗannan bayanai ba za mu taɓa gane su mu fahimce su ba inda ba dan albarkacin Allah ya turo mana da manzanni suna mana wa'azi ba. Ashe ba mu da gata da ta wuce zuwa manzanni. To mu san tarihinsu, mu san rayuwarsu, mu san matsayinsu, mu san darajarsu. Yanzu babu annabi, yanzu babu manzo, amma kuma akwai magadan annabawa, magadan manzanni, su ne malamai, malamai na Allah, malamai da suke kira zuwa ga hanyar Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Manufarsu a bi Allah, a gane addinin Allah, a bauta masa, sai ai koyi da su, sai ai aiki da abin da suka faɗa na wajen bin Allah don a samu rahama. Zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce da jin ƙai ga al'umma gaba ɗaya. Allah cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dalle zuwan ka ya Muhammadu tausayi ne, jin ƙai ne ga ainihin wato talikan bayi gaba ɗaya. Da haka ya ku yan uwana, kubuta gaba ɗayanta idan muna so mu kubuta a rayuwarmu, to shine mu yi tamassuki da aqida ta ƙwarai, aqidar ahlus sunnati wal jama'a, aqidar alqur'ani da hadisi, aqidar sahabbai, aqidar tabi'ai, aqidar tabi'i tabi'ina. Waɗannan su ne mutanen farko da aka ce mu yi koyi da su, su ne aka ce mu kwafe su, mu ɗauki abin da suka faɗa mana mu kwatanta, ba su ba wasunsu aka ba mu ba. Duk wanda yake son tsira to ya bi waɗannan bayan Allah na ƙwarai sai ya samu dacewa. Mu yi imani cewa Allah shi ya halicce mu kuma shi ya halicci dukkan ayyukanmu. Duk abin da muka yi, Allah ne ya halicce mu kuma ayyukanmu shi ya halitta, amma ya ba wa ɗan adam zaɓi. Kada wani ya ce to tunda Allah ne ya halicce mu kuma shi ya halicci ayyukanmu, To kenan in naje na sha giya ma ai Allah ne ya ga dama, Allah ne ya sa ni. Kenan in na yi zina ma Allah ne ya sa ni. A an ba wa ɗan adam wato ikhtiyar, wato yana da choice, ma'ana yana da zaɓi. Kana da dama, in ka ga dama ka zama musulmi. Ma'ana Allah dai ya ce ka zama musulmi, Allah dai ya ce ka yi tauhidi, Allah dai ya ce ka bi annabawa, ya faɗa, amma bai sa aka tilasta maka ba. Shine la ikraha fid dini. So kana da choice, in ka ga musuluncin kenan bai yi maka ba, kai a zaɓinka, to shikenan sai ka je ka bi wani addini wanda ba wannan ba, to amma ka sani kuma kai dan wuta ne, Allah zai kona ka. Ina fatan muna fahimta. Allah sai ba mu zaɓi. In mutum ya ga dama ya tashi ya sallar nafila da daddare dan ya yi kansa tanadi, in ya ga dama ya yi bacci, wanda ya ga dama ya yi azumin nafila Litinin Alhamis dan ya yi kansa tanadin kiyamarsa, wanda ya ga dama kuma ya ta cin abinci kullum, wanda ya ga dama ya sadaka, wanda ya ga dama ya rowa, wanda ya ga dama ya kaza. Ma'ana shine choice din. Amma annabawa sun zo sun nuna mana abin da ya fi kyau, abin da ya fi dacewa. To su kafirai sai suka zaɓi ɓatan, sai suka zaɓi ba daidai din ba. Musulmi kuma shi kuma sai ya zaɓi na kyau ɗin. To shine sai ga mutum ya samu rahamar Allah, ya samu dacewa. Ku yi imani da wannan, kuma ku sani cewa babu abin da yake kasancewa a duniya wallahi sai da ikon Allah da ƙudurarsa. Wannan aƙida ce. Ba abin da yake faruwa sai Allah ya ga dama, sai da ikonsa. Abin da ake nufi wato babu abin da yake faruwa ya fi ƙarfin Allah. Kada a ce wani abu ya faru ya fi ƙarfin Allah. A'a, a'a, yana sane, amma ya ba mutane ne zaɓi. In mutane suka ga dama duk suka je suka kafirce Allah suka yi ta ɓarna, shikenan, ya sani, shi ya ba su lafiyar da suka yi ɓarna. Idan kuma muka damuna mutane suka ga dama suka zama na Allah, na'am, ya sani, shi ya ba su lafiyar da suka bi shi. So mu san da wannan aƙida ce. Kada kuma wani ya karkata a hanyar barna ya ce ai Allah ne ya ɗora shi akan wannan, in Allah ya ga damar shirye da shi zai shirye da shi. A'a, me yasa baka ka ɗauki kanka ka je ka shimfiɗe a babban titi ba, tireloli suna wucewa, sai ka kwanta ai ka jira mota ta markaɗe ka, sai ka ce Allah ne ya kaddara. To kaga ba za ka zo ka aikata barna ka ce wai Allah ne ya kaddara maka ba. Sannan ku sani aqida Ahlus sunna tsaka-tsaki take tsakanin wato ainihin wato a yan shi'a da khawarijawa. Su Ahlus sunna, aqida Ahlus sunna suna girmama sahabban annabi, abokanan annabi, almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a gaban su aka saukar da Qur'ani izu 60, wanda su ne suka yi wa annabi tambayoyi Allah ya saukar da Qur'ani, wanda su suka ba wa annabi ‘ya'ya ya aura, shi ma ya ba da nasa ‘ya'yan suka aura, su suka je suka yi yaƙi, suka yi jihadi, su suka je suka ɗaukaka kalmar Allah. Lokacin da annabi ya bar duniya ya yi wafati, Anas ɗan Malik yake ce mana Madina ta yi duhu, sahabbai suka yi ta fita suka ce za mu tafi mu yaɗa saƙon annabi. Haka suka shiga duniya, suka bar ainihin dukiyarsu, suka bar kaza ɗin, suka je suka yi ta yaɗa wannan ainihin wato addini. Shine har yau musulunci ya zo mun nan, har musulunci ya je can. Kenan da aikin waɗannan sahabbai ne musulunci ya yaɗu. To ana bin mu bashin mu girmama sahabban annabi, mu mutunta sahabban annabi, mu faɗi alheri akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kame akan dukkan munanan ayyukansu. Na'am, su yan adam ne, suna iya yin kuskure, suna iya daidai, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani ya yafe musu, kuma ya ce ya yadda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu, ya yadda da su, sun yadda da Allah. Ibnu Taymiyya ya ce duk wanda Allah ya ce ya yadda da shi to ba zai taɓa sa shi a wuta ba. Kai ma duk wanda ka yadda shi a duniya ai ba za ka wulaƙanta shi ba. Wanda ka yadda da shi ai matso da shi kusa da kai, matso da shi kusa da kai kake yi. To ballantana Allah ya ce ya yadda da sahabbai, ya yadda da su, kuma ya daɗa faɗa su ma sun yadda da shi, ya ga zuciyarsu cewa sun yadda da shi. To waɗannan mutanen mutanen kirki ne, yan albarka ne, yan alheri ne. Sai mu kama bakinmu in sun yi kuskure kar mu faɗa. Haka aka ce su suna da wannan matsayi. Me ba su wannan matsayi? Abokanan annabi ne. Bai kamata a ce babanka yana tare da wasu mutane ya rayu da su, ka je ka ta faɗan munanan halin su ba za a ce to ai baban naka ma shi ma haka yake, tunda kullum suna tare. So duk wanda ya zagi sahabi ya ce sahabi ya yi kaza, to kuma sahabin nan kullum yana tare da manzon Allah, mutuwa ce ta raba su, to wannan yana taɓa annabin ne kansa, shi ma indirect kamar yana suka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma duk wanda ya zagi sahabi kamar yana nuna annabi bai iya tarbiya ba ne ba, bai iya tarbiya ba, tunda shi ya musu tarbiya ya mutu ya tafi ya basu akan ya yarda da su. To kai kuma yanzu ka zo kana la'antar su. Mutum ya wayi gari a ce wai addinin sa zagin sahabi, a ce addinin sa ya kira sahabi ya kutuntuma masa ashar, ya tsine masa albarka a gari irin wannan gari na Kano, garin musulunci, garin Islama. Dan musulmi ya wayi gari zai iya kiran sahabi ya tsine mai albarka, ya la'ance shi, ya saka lasfika ya tsine mai. Ga abubuwan zagi na duniya, arnan duniya na zagi wanda ya kamata ka zaga, yan banza, mutanen banza, ka zage su ka more.
Amma ba za ka zage su ba, sai ka zo ka zagi ainihin sahabban Annabi. Wannan taɓewa ce ba ƙaramin taɓewa ba. So Ahlus sunna su kam lalle suna girmama sahabban manzon Allah, suna neman musu ma gafara. To mu faɗi kyawawan ayyukansu, mu guji ainihin munanta su, mu guji ainihin wato faɗin abubuwa da zai kawo ɓatanci gare su. Amma saɓanin Khawarijawa da 'yan Shi'a, Khawarijawa sun kafirta Usman, sun kafirta Aliyu bin Abi Talib, sun kafirta Talha, sun kafirta Zubair, sun kafirta Muawiya, sun kafirta Amr bin al-As, duk Allah ya da su. 'Yan Shi'a sun kafirta Abubakar, sun kafirta Umar, sun kafirta Usman, sun kafirta Aisha, sun kafirta Abu Huraira, sun kafirta Jabir bin Abdullah. Sahabban nan majoritin sahabbai 'yan Shi'a sun kafirta, sun ce ba musulmi ba ne. Kaɗan ne daga cikin sahabbai suka yarda da su. To kaga wannan ba aƙida ce ta ƙurai ba. Ku kiyaye kanku da ku da ainihin 'ya'yanku akan wannan muguwar aƙida. Lallai lallai wanda ya fi kowa falala a cikin wannan al'umma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine wato a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar, sannan sai Umar, sannan sai Usman, sannan sai Aliyu, sannan kuma sai sauran al'ashara waɗanda suke mutane 10 da Allah musu albishir da gidan aljanna, kamar yadda Annabi ya faɗa a cikin hadisin Imamu Tirmizi: Sa'ad da Sa'idu da Talha da Zubairu da Abu Ubaida da Abdurrahman ibn Auf, wannan duk 'yan aljanna ne. Sannan duk wanda suka je yaƙin Badar 'yan aljanna ne. Allah ya faɗa ya yafe musu. Kai shi ɗan Badar ma wanda ya je yaƙin Badar cewa aka yi aikata abin da ya ga dama, eh maluma shi tun fa inni qad ghafartu lakum. Annabi ya ce a gaya musu Allah ya ce ku aikata duk abin da kuka dama, ya yafe muku. Wani sahabi ya taɓa yin laifi, Hatib ibn Abi Balta'a a sunansa, yayi laifi, takarda ce secret ɗin musulunci ya aika wa wasu kafirai a Makka. Umar ya zo da takwabi ya ce ba da guri ya Rasulullah in sare wuyansa dan ya tona asirin musulunci. Ka ji fa, manzo Allah ya ce da Umar, wa ma yudrika la Allah tala ala ahli Badrin, baka san ba Allah ya yi tsinkaye a zukatan mutanen Badar, ya ce eh maluma shi ita ku aikata abin da kuka ga dama. To wannan Hatib ibn Abi Balta'a ya je yaƙin Badar, so duk abin da ya Allah ya yafe masa. Ahlu Badr gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu. Sai ahlu shajara wanda suka yi manzon Allah Tabaraka wa ta'ala mubaya'a bai'atul Ridwan kenan. Sannan sauran sahabbai, duk sahabbai yan aljanna ne gaba ɗaya. Wannan ita ce aqida ingantacciya. So aqida ta Ahlus sunna, ko mutum ɗaya a cikin sahabbai, ko mutum ɗaya ba a tabawa. Wanda zai ce eh akwai munafukai, to ai munafiki ba sahabi ba ne. Wanda ya tabbata cewa munafiki ne, to ai dama ba sahabi ba ne ba. Tunda dama yana cikin sharaɗin ka zama sahabi, ka yi imani da manzon Allah zahiran wa batina, kuma ka mutu akan musulunci. To munafiki ai bai imani da Annabi ba, imanin ƙarya ne, imanin baka ne, kuma bai mutu akan musulunci ba. To amma abin da ake sai a je a ɗauko sunan wani munafiki a cikin sahabbai da ya rayu a cikin, sai a rinka faɗan munanan ayyukan, sai a ce to kun ga irin sahabban Muhammadin. Haka muke fama da irin wannan ƙazanta, abubuwa marasa kyau a garin nan. Sai ga mutum ya tashi ya wayi gari malam yana zagin hadisin Annabi. In an ja hadisi ya ce wai Kala Kato, wai magana wani katon banza. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wai shi ba ruwansa da hadisi, wai sai kawai abin da Qur'ani ya faɗa. To wa ya kawo maka Qur'ani? Idan ka ce ba za ka karɓi hadisin manzon Allah ba, to daga wani baki ne ya faɗi hadisin? Ba nan Muhammadu ne ya faɗi hadisin ba, to wani baki ne ya faɗi Qur'anin haka san shi? Jahilci ne wannan, ba ƙaramin jahilci ba. To shi ma wannan duk yana daga cikin abubuwa da suke damun mu a cikin wannan al'umma. Aqida ta ƙwarai shine ƙaurace waɗannan kuma a nisance su. Sannan dangane da waliyai, akwai waliyai a musulunci tabbas. Ana kururuwar waliyai, tabbas akwai waliyai. A aqida Ahlus sunna akwai waliyai, kuma waliyai suna da karamomin su. Wa nu'minu bi karamatil awliya. Daga cikin karamomin waliyai, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa daga cikin bayin Allah akwai wanda in yayi rantsuwa ya ce wallahi ba za a yi kaza ba, to ko insha Allah Allah dan girman wannan mutumin da darajarsa Allah sai ya ce ba za a yi wannan abun ba dan girmama wannan mutumin. Wani ya zo ya ce wallahi ba za a yi kaza ba, to sai kuma Allah ya kaddara ba a yi wannan din ba, shikenan Allah yakan iya yi masa wannan, Allah yana girmama shi. To amma ku gane waye wali. Qur'ani yayi bayanin waye wali. Duk wani mumini mai tsoron Allah waliyin Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alqur'ani, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Waliyan Allah babu tsoro a tattare da su a nan duniya, sannan wala hum yahzanuna, ba su bakin ciki a lahira. Duk waliyin Allah baya firgicin komai, yana ya dogara ga Allah. Shi yasa ake so ka zama mai dogaro ga Allah dan ka zama waliyin ƙwarai. Sannan kuma a kiyama ba su da bakin ciki, ba sa cikin masu tashin hankali da damuwa.
To wai suwaye? Alladina amanu wa kanu yattaquna, inji Qur'ani. Sunan da suka yi imani da Allah kuma suke da takawa. Allah ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Suna da albishir a nan duniya, suna da albishir a ainihin lahira. To me na damuwa, me na tada hankali a ce wani wali ne, wani ba wali ba ne? Har a zo ana ba da kuɗi ana naɗa mutane waliyai, har a zo ana liƙa ce wani ne wali. Ai duk mai takawa, duk mai tsoron Allah waliyin Allah ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Duk wanda ya shiga layi na mu'minai, ya shiga layi na masu takawa, to sunansa waliyin Allah, ko da ku karama bata bayyana ba a gare shi. Ba mamaki ɗanka ma waliyin Allah ne baka sani ba. Ba mamaki mai sharan gidanka ma waliyin Allah ne baka sani ba. Ba mamaki masinjan ka a ofis ma waliyin Allah ne baka sani ba. Zai iya yiwa so wani bonus ne Allah Ubangiji ya raba. Wannan ita ce aqida. Kar a ce wasu mutane ne ke bantattu, sai wane da wane da wane da kuka lissafa kuka yadda kuke so su ne waliyai. A'a, duk wani mai imani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, waliyi ne. To suna da daraja, suna da ainihin wato karamci. Sannan kuma yana cikin aƙida ta ƙwarai ku yadda cewa lalle abin da ya fi dacewa a yau mutane hukunci da shi a duniya shine littafin Allah, maganar Allah. Babu wani hukuncin da ya fi na Allah. Ko da ku an murkushe hukuncin Allah, ko da ku an nuna Allah bai iya ba, ko da an fi ƙarfin mu a matsayin mu na musulmi, babban constitution na musulmi shine Alƙur'ani da sunna. Amma yaya za mu yi mun wayi gari an danne mu, ana mana hukunci da wannan, to sabanin wannan? To wannan baya nuna cewa mu nuna Qur'anin ba daidai ba ne. Yanzu da wanda ya halitta da wanda bai halitta ba, wa ya fi sanin wani? Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Yanzu da wanda ya halitta da wanda bai halitta ba duk ɗaya ne? To wa ya kamata ya ba mu doka? Wa ya kamata ya kafa mana ka'ida? Ba wani dan adam ne zai je yana shan lemo zai ce ayi kaza, a kashe wani, a daure wani, a ƙyale wani ba. Asalin doka Allah ne yake ba da ita. Sai dai zalunci da ha'inci da son zuciya da yaudara, an ƙi dokar Allah, an ɗauki man-made law wanda is full of interest, yana cike ne da son zuciya da selfishness da ainihin nuna ɓangaranci. Amma dokar Allah kai tsaye take, kai tsaye take. Duk wanda ya ba daidai ba za a yi masa, wanda ya daidai kuma za a yi ba masa. To dole ne musulmi ku yi wannan imani da wannan aƙidan. Ba ku da wata doka da ta fita Allah, ba ku da wani hukunci da ya fi hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma har yanzu lallai a nisanci abin da ya shafi dukkan shirkoki da dukkan bidi'o'i, gini akan kabari, bautar kabari, zuwa gindin kabari ana kiran wani ba Allah ba. Wannan haramun ne, wannan yakan kai mutum ga shirka. Wallahi ba mai baka in ba Allah ba, na gaya muku. Kuma wallahi wanda yake cikin kabari shi ya fi ka buƙatar taimako. Wanda ya riga ya mutu ya kwanta, Allahu a'lamu da yanayin da yake ciki. Babu tunani, babu hankali, ka je ka tarar da mutumin da baka san halin da yake ciki ba, ka ɗaga hannu yana riɓe, kana roƙonsa, kana cewa ya baka. Kana neman haihuwa a wajen kabari, kana neman ƙarin jari a wajen kabari, kana neman mulki a wajen kabari, kana neman ƙarfin arziki da kasuwanci a wajen kabari. An liƙa rayuwarka akan kabari da bautar kabari. An lissafa maka wasu mutane, wane wane wane, a je a roƙe shi. To idan har yana bayarwa, ya aka yi bari ya kwanta a wannan guri mai tsananin wahala? Ka duba makabarta fa, ka duba ramin kabari. In har wannan mai bayarwa ne, to yaya aka yi ya bari shi ya zo ya kwanta a wurin bai tashi kansa ba? Wannan duniyar mai daɗin zama, da ba sai shi ma ya ci gaba da shanawa ba. Amma ka manta Allah, ya mutu ya je ya kwanta, an ɗauke shi, an lulluɓe shi, an rufe shi, kuma ka je kana roƙonsa. A wannan ya saba wa aƙida ta ƙwarai. Kuma bai halatta ba a gina kabari, a je ana bautar kabari, ana sallah a kabari, ana roƙon kabari, ana biki a kabari shekara shekara ko sati sati ko wata wata. Wannan duk ya ci karo da ainihin wato aƙidu na Ahlus sunna. Ya ku yan uwana, mu yi itikadi cewa Alƙur'ani zancen Allah ne, kuma daga gare shi ya sauko, kuma Alƙur'ani littafi ne mai daraja. Ku karanta Alƙur'ani, Allah zai kuɓutar da ku daga dukkan fitina. Ku yi imani da Alƙur'ani, shine littafin da zai cece ku. Manzon Allah ya ce Alƙur'ani yana yin ceto, Alƙur'ani yana yin ceto. Kai tsaye kun surori ma suna yin ceto. Yace Suratul Baqara za ta yi ceto ita karan kanta, Suratu Ali Imran za ta yi ceto ita karan kanta. Idan mutum yana da laifi, yana da zunubi, wallahi idan ya je kiyama, albarkacin yawan karatun Qur'ani da yake yi, Qur'anin zai taso shi, ya Ubangiji ka ceci wani saboda yana yawan karanta ni. Ku karanta Alƙur'ani a ofisoshinku, ku karanta Alƙur'ani a kasuwanninku, ku rinka sauraron Alƙur'ani a wayoyinku. Ba wai ku cika wayoyinku da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ƙarerayin duniya ba.
Ku karanta Alƙur'ani, ku saurari Alƙur'ani, ku raya gidajenku da Alƙur'ani, ku sanya tashoshi na Alƙur'ani a gidajenku. Duk gidan da ake karanta Alƙur'ani, Allah yana saukar da albarka a cikinsa. Akwai tashoshi na zamani, kullum Ƙur'ani ne, 24 hours, Saudi Qur'an, Almajid, duk wannan Qur'ani ne. Ko kwana za ka yi bacci, ka kunna shi, Qur'ani ya ta sauka a gidanka, sai albarka ya sauka a gidanka. Ya Allah, ka samu cikin ahlul Qur'an. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.